To al'umma suka ce mu tambaye ku, ku malamai.
To.
Nan da ɗan lokaci kaɗan wai ƙasar nan ina za mu tunkara? Yaro ya zagi babba, babba ya zagi yaro, malami ya zagi malami, shugaba ya zagi shugaba, talaka ya zagi shugaba, shugaba ya zagi talaka, wannan ya ce bai da godiya Allah, wannan ya ce ba a bashi ba, wannan ya ce ba a hana.
Malam Anas, duk duniya arewacin Najeriya mu kaɗai muke mu'amala irin tamu.
Na'am. Mace iri.
In ka ga mu'amalar da muke zama 'ya'yan ɗunya. A masallaci ne za ga liman yana hararan mamu, mamu na hararan liman. Sarki na zagin talaka, talaka na zagin sarki. Babu ladabi, babu biyayya a arewacin Najeriya. Shi yasa ake danne mu, ko siyasar ta zo mu ne da yawa, mu ne da ƙuri'a, amma mu ne a baya. Mun saba tura mota, bayan ta tashi sai ta buɗa mana ƙura ta ƙara gaba. Kuma muna sani an yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba, an yi ba uku ba. Gashi manzon Allah ma nuna mana ba a cizon mumini so biyu a rami ɗaya.
Muna ganin an cije mu so bakwai ko?
Ai ya wuce nan. To kaga an tashi daga harkar imani kenan, an koma harkar sakarci.
Na'am.
Saboda haka Malam Anas, muna da babban matsala ta rashin girmamawa a tsakankaninmu. Malamai da Allah ya ce su ne wanda ya fi sani cewar sun fi tsoronsa. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama.
Na'am.
To su suke da tunanin da ya kamata su saita komai. To su ma ba su haɗa kansu ba. Ba su haɗa kansu ba. Kuma a irin wannan yanayin da muke ciki a Najeriya, in ka zo ka tadda fagen masu koya ma kansu karatu, za ka zo ka tadda matasa suna ta baranka da ma da yawa saboda babu kwaɓa. Ba a yin wannan fa a ƙasar Yarbawa.
Na'am.
Ba a yin wannan a ƙasar Inyamurai. Kawai mu ɗaura kyamara haka mu rinka cin mutuncin wanda bai mana laifin komai ba. Ba wani sarki da ya wuce zagi. Ba wani malami da ya wuce zagi.
Na'am.
Ba wani ɗan kasuwa da ya wuce zagi. Ba wani kaza da ya wuce zagi. Wannan mu na ɗabi'a, Malam Anas, idan ba mu zauna mun gyara ta mun tabbatar da tsarin tarbiyya ba na arewa, za mu daɗe muna koma baya.
To ai malam, wannan matsala ana ganin tana da damuwa inda an tun daga talaka da mai kuɗin da masu mulki da masu sarakuna da wasu kowa ana zage shi. To wannan ana iya cewa gobarar daji ce mai waya kashewa. To a ganin ka ta ina za a fara?
To ka san kana son ka fahimci Najeriya gabaki ɗaya. Ka duba yadda muke tafiya akan titi.
Na'am.
Idan trailer DAF ta taso, ba ta tausaya ma wata motar take karama. Shi mai mota bus baya tausaya mai keke napep. Mai keke napep yana jin haushin mai mashin. Mai mashin bai son mai keke. Kai ko da kake tafiya a ƙasa, mai keken ƙoƙari ke goga maka ƙarfen nan ka samu tetanus. Shi ko mai tafiya a ƙasa ba wanda baya zagi. Wataƙila za ka fahimta tun daga sama har ƙasa muna da wuraren da ya kamata mu gyara ɗabi'unmu. To in za mu gyara, sai dai mu ji tsoron Allah, mu samar da tarbiyya da mu girmama juna a tsakaninmu. Ba a zaman da babu girmama juna, Malam Anas, a ce za a zauna a ci gaba.
Na'am.
Da ana zama Kirista ga Kirista ga Musulmi, a musulmin ma aƙidar wani daban, fahimtar wani daban, fahimtar wani daban. Ba na fahimtar ka amma ina girmama ka, ba na yin taka. Ina fatan ka fahimci wannan matsalar. To
Amma ban yadda da kai ba, amma na yadda ka je ka yi abin ka.
Yauwa, amma yanzu sai aka watso ni ban yadda da kai ba. Kuma na ƙi girmama taka, kuma kai dole ne, wai dole sai ka fahimci tawa.
Kuma na bi ka.
Kuma dole ne sai ka bi ni.
Yanzu kamar kai za ka je Makarfi ba Kano ya ce dole sai ka bi shi, zai yi.
Kuma ba ni nake riƙe da kai ba.
Ko ban shiga haka ne aka makalla.
Iyayen gidansu ne ai mu. Mutanen Kano mutanen kirki. To gaskiya abin da ke so nuna maka, dole sai mun gyara wato abubuwan mu da irin da muke ɗaukar tsari a gidajenmu da kuma yadda ake samar da shugabanci daga unguwanninmu zuwa wurare, sai mun zanto masu nagarta, sannan za mu samu ci gaba. Ƙasashen da ba su aiki da addini ma kwata-kwata za ga suna ci gaba ne ba don komai ba saboda wannan tsarin da suke da shi. Girmama kowa, ba kowa haƙƙinsa da rashin zalunci.
Na'am.
Sama da ƙasa tana tsaye ne ba ta rawa saboda adalcin Allah.
Na'am.